KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
بسم الله الرحمن الرحيم. مؤسسة الرسالة للإنتاج والتوزيع الإسلامي يسرها أن تشرق عليكم بهذا الإصدار الجديد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟ ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيب قلوبنا محمد ابن عبد الله. الحمد لله، لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جحود الجاحدين. الحمد لله، لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من عصى. الحمد لله، لا يغنيه شكر من شكر ولا يفقره كفر من كفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وزينه بالعقل وميزه بالعقل عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمد عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina jin in Allah da yau muna 14 ga watan Ramadan, wanda abin da ya rage muna azumi 15, in kuma ya yi yawa 16, wanda haɗuwanmu nan duka za ta kai abin da ya rage kwana 10, mai yiwuwa 11 ko 12. Wannan wa'azi ne ga mutum mai hankali game da duniya. Allah ya baka shekaru da dama, ka ɗauki lokaci, ka yi da ka yi, wani unhwani ka yi da su? Kana nan haka shuri dutse ka yi tuntuɓe, inda idan ka faɗi ba za ka sake tashi ba sai cikin kabari. Mu mai da hankalinmu, wannan lokaci yana da tsada, shina da amfani, sannan yana da fitina. Fitinar rayuwa, Fitinar dukiya, fitinar zamantakewa, mata ko maza. Wajibi ne ga mai hankali ya zan yana kaɗaita Allah, cewa ma sha Allahu kana wa man lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya so ka zamowa, abinda Allah bai so ba bai zamowa. Bi ma'ana duk abinda ka gani dama haka Allah ya tsara. Kada a zauna da damuwa ko baƙin ciki. Don haka a koma ma ga Allah, bawa ya riƙe Allah, Ubangiji ne, Ubangiji zai riƙe ka bawansa. Bi ma'ana, ka riƙe Allah da addu'a, ka yarda da shi, ka yi jinkiri da hankuri ga karɓawarsa. Allah ya taimake mu. Yau inda za mu karatu cikin Suratul Ali Imran ta ƙunshi har bayanin shi kansa Annabi Muhammad da nuna ba da daɗewa ba Allah zai kashe shi. Sannan da gargaɗi ga mutane, in yau an ka waye gari Muhammadu ya rasu, me za ku yi? Hita za ku yi cikin addinin Musulunci ko dagewa za ku yi ku ci gaba? Ba a addinin Musulunci don wani shehi, ina nuhin don wani malami, kamar yadda nake ganin wasu suna ɗaukar hotuna na malamai suna liƙawa wuraren da suke sallah. Ba a zagi, amma ko annabi ba a haɗawa da Allah. Annabi ma bawa ne. Allah, kamar yadda Hausawa ke cewa, gagara misali. Babu wani wanda aka misaltawa ko haɗawa ga aiki na Allah. Kowa iyaka ta ya zama bawa ko ɗan aiki ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Duk wanda bai tsaya ba ga wannan, to ya shiga cikin babbar talalabiya. Duk wanda bai aminta da Allah ba, to haƙiƙa ya wahal da kansa. Wanda ya yi hushi da ƙaddara ta Ubangiji, babu wawa duniya kamata. Wanda ya mai da al'amari ne ga Allah ya yi hankuri, babu wanda zai jin daɗi da nasara ga rayuwa kamata. Abin da muke roƙo, Allah ka ba mu hankuri, ka ba mu dauriya, ka ba mu ɗaukar duk abin da ya taho, kuma Allah ka saka mana. Idan mutum ya yi hankuri, ya yi dauriya, ya yi su domin Allah, to ya yi jiran sakamako daga Allah, shi na nan ta yi. Kamar wadda babu shakka, ko wani ya gaya ma magana ɗaya ce yake gaya ma, amma wallahi duk wanda ka gani bisa ga ƙasa mutuwa zai yi. Komi ka gani ƙarewa zai yi. Allah zai kasance shi kaɗai, har sai ya yi magana, limanil mulkul yawm, yau ga wa iko yake ko wani mulki? Duk duniya za mu ansa lillahi wahidul qahhar, ga Allah kawai shi kaɗai marinjayi. Sannan Allah shi ne kawai ya ambaci kansa, kuma mun tabbatar hayyul la yamut, rayayye wanda baya mutuwa. Al mala'ikatu wal jinsu wal jinnu wan nasu yamutun, da mala'iku da aljannu da mutane duk gaba ɗaya ƙarewa muke yi, har mala'ika Jibrilu mutuwa zai yi. Don haka kai har Izra'il wanda mala'ika ne na mutuwa, shi ma mutuwa zai yi. Don haka ‘yan uwa, muna da babban aiki gare mu, muna roƙonka mai girma, ka yaye mana kurakuranmu, ka shiryar da mu, ka taimake mu. Ga mu tare da matan musulmi a cikin wannan makaranta mai albarka wadda ake ce ma Usman Ɗan Fodiyo Hammazina Madrasatul Islamiyya. Allah Subhanahu wa ta'ala ka yi mana muwafaƙa ga duk abin da ka fi so, ka fi daidai da shi, ka fi yarda da shi, mu gaya ma mutane, mu ja hankalinsu, mu yi musu wa'azi, mu fassara musu Alƙur'ani yadda ka fi so, ka fi yarda, kuma Allah ka ba su iko wannan abin ya zauna a cikin ƙirazansu, ka ba da iko kuma canzawa ga ayyuka. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa, am hasibtum an tadkhulul janna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Mai girma Allah yana tambayar dukkan ɗan adam da aljani cewa am hasibtum an tadkhulul janna, wai ku kuna zaton ku shiga ɗaya aljanna? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, gashi ko Allah ya san waɗanda na yi ƙoƙari a cikin ku, su ne karatu, su ne karantarsuwa, su ne wa'azi, su ne kame kansu daga dukkan abubuwan da Allah baya so. Sun ɗauki duniya tamkar gidan yari, sun yi ƙoƙari domin Allah. Ku ba ku yi ba, kun yi abin da kun ga dama. Wa ya'lamu sabirin, ya san waɗanda na yi hankuri akan cuta da talauci da baƙin ciki da abubuwa da dama waɗanda ake musu akan Allah. Gaskiya ba zai yiwu ba. Walaƙad kuntum tamannawna al-mauta.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Kahin a wajabta muku yaƙi, a ce ku je yaƙi, kun kasance kuna ta ce ma manzon Allah, daidai kuke ku yanzu, shirye kuke ku mutu akan wanga addini na Allah, komi kuna iya yi, komi kuna iya basuwa na dukiya. To gashi yanzu, walaƙad kuntum tamannawna al-mauta, wallahi kun kasance kuna gurin mutuwa, min qabli an talqahu, kahin ku gamu da ita, kahin ku gamu da wurin yaƙi. Faqad ra'aytumuhu, yanzu an nuna muku mutuwa, kun zo maganar yaƙi, ku tashi da ku da kafirai don a zaɓi masu shahada, a zaɓi waɗanda za su samu aljanna babba tare da annabi. Wa antum tanzurun, gashi kuna kallon annabi ya nemi ku mamaki, annabi zai je ya halakar da ku. Duk wani abu wanda ka ji Allah ya ce mumini ya yi, ba don Allah bai so ne ba ne. Dama ita aljanna waton tana bisa ga tsinin mashi, lima'ana aljanna cikin tsanani ake samunta. Amma da yawa in an nema mutum magana akan wannan, sai ya yi dubi an tsananta mar ga addini. Ba tsanani ba ne. Allah yakan jarabi bawa ya gane mutumin kirki, ya gane wanda bai da kirki. Ta wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya san akwai alheri ciki, amma sai ya jarabe ka a gani shin za ka aikata ko ba za ka aikata ba. Wa ma Muhammadun illa rasul.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Na'am.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Na'am.
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Na'am.
وسيجزي الله الشاكرين.
Wannan aya tana karantar da malaman ɗariƙa su ji tsoron Allah, su ɗebe ma kansu girman kai. Malaman Izala su ji tsoron Allah, su ɗebe ma kansu girman kai. Malaman Islahu su ji tsoron Allah, su ɗebe ma kansu girman kai. Malaman Shi'a su ji tsoron Allah, su ɗebe ma kansu alfahari da girman kai. Malaman kowace ƙungiya ta addini da sarakuna da manya-manyan masu kuɗi da manya-manyan masu muƙami su ji tsoron Allah, su ɗebe ma kansu girman kai. Yau an waye gari, kaga mutane na ɗaukar hoton Inyasi suna sawa ga wuya, wallahi babban kure ne. A ɗauko a manna, mallam ka san abu bai da kyau, amma ka ƙyale mutane suna ta yi. Mutum ya taso a kama gurhwani ana tashi ana gaise biɗan mi. A kama ƙasƙantar da kai ga mutum, Kamar shi ko ya taya ƙasƙantar da kai ne ga kashi. A tsuguna maka, in an jima ka tashi tsugunni cikin toilet, ka je ka tsuguna kai ko ka yi kashi. Bai dace ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya son a yi mishi haka. Ba wani mutum wanda ya daraja Annabi. Ba wani mutum wanda ya kai alfarma kamar Annabi. Annabi ya hana a mai waɗanga abubuwa. Shin don me ku mallamai kuka cewa a yi muku? Mutum ya kama faɗin wani ya yi uwa te, ya yi uba ne, ya yi menene, ya yi menene, su an lahira, su a duniya. Wallahi duk bisa ga ƙasa babu wanda an lahira wanda a duniya in ba Allah ba. Manzon mu ma sallallahu alaihi wasallam a lahiran ma noce yake ƙasƙance gaban Allah, shina neman ceto. An waye gari lokacin da wasu ka cewa sun ga ko fatalwa ko menene ta hito cikin ɗaki, da waɗanda ka cewa in an ka ga Inyasi ko an ka ga wani an samu, me an ka samu bayan ɓata da wahala? Duk wanda bai ji tsoron Allah ba, wallahi Allah ba zai ji tsoron mai azaba ba. Su Shehu Ahmad Tijjani, su Malam Ibrahim Inyasi malamai ne waɗanda sun yi ayyuka ɗinsu domin Allah. Ku daina cin amanarsu, kuna ɓata musu baya. Lokacin da Allah ya yi umarni a je yaƙi, wasu na kama gunguni, to in an ka je ƙaddara ta gitta an ka kashe Annabi wa. Tunda yaƙi in an ka zo, babban wanda an jagora, ai shi ake son a kashe. To in an ka je an ka kashe shi wa, sai Allah ya aiko mala'ika Jibril cewa kai ka faɗa ma Muhammadu ya gaya ma al'umma te magoya ne baya wa, wa ma Muhammadun illa rasulun, wa an Muhammadu illa kawai shi manzo ne. Waye Muhammad? Muhammad ba kowa ba ne illa ɗan adam kamar wanda muke. Allah ya zaɓe shi ya aiko shi da saƙo domin ya shaida mana yadda za mu tafiyar da tsarin rayuwarmu. Muhammadu bai taɓa cewa zai bai mutuwa ba. Allah ƙarara ya gaya mashi, ka gaya musu innaka mayyitun, Muhammad kai fa mai mutuwa ne. Sannan wa innahum lamayyituna min ba'di, su ma za su mutu baya gare ka. Da yawa waɗanda ka gane Muhammad ma bai mutuwa, sai da Allah ya faɗa musu Muhammadu mutuwa yake, kuma ni ban yi ma alƙawalin baka mutuwa ba. Muhammadu na jin yunwa kamar wanda muke jin yunwa. Yana kashi, yana hitsari, yana auren mata, yana samun matsala, yana rashin lafiya, yana samun ƙaddara, yana gamuwa da baƙin ciki, yana shiga abubuwan damuwa kala-kala, yana talauci. Duk irin yadda kuka ga muke, haka Muhammad yake. Amma domin Allah shi nuna muna aya, ya nuna mana shi ke da iko, ya nuna mana akwai bayan Allah da na taɓa zuwa, Annabi yakan yi alheri wadda kasan iska mai bugawa, ba ruwa ne da wane ko wane ko wane, kowa roƙe shi yana bashi. Wasu bayan Allah sun zo suka roƙi Annabi Muhammadu, ya ɗiba ya ba su, suka koma roƙa ya ba su, suka koma roƙawa ya ba su, suka koma roƙa, Annabi ya lalaba ga aljihu bai da komi. Ya ce, wallahi in ina da wani abu, walan udakhiruhu wallahi ankum, ba za ni aje shi in ɓoye in hana muku ba. Amma in kun je kun kame, kun ka nemi Allah shi ba ku naku, ku kame daga ɗan abin da ya ba ku, to Allah ya yi, wato zai ba ku wadata akan wannan al'amari. Ku je ku yi haƙuri. Fa nafida kullu ma fi yadi Muhammadin, duk abin da aka Muhammadu ya ƙare, bai da abin ba su. Har yanzu wasu kaga suna cewa suna gafarta ma mutane, irin su Malam Mustapha Lokoko a nan birnin Bayero, in ka je cikin yankin Nijar, wani daji na nan, wani ƙauye. Ya aka cewa ɗan adam ya gafarta? Ya kuke tashi kuna ta kiran mutum irin ku kuna tiƙar gaba?
Ya kake zuwa kana girmama ɗan adam wanda in an jima bai wuce ka iske ya mutu an turbuɗe ba? Ya kaka ɗaukar buƙatar ka, ya ke ‘yar uwata musulma, ki kama kiran wani ɗan adam ki ce ya biya miki buƙata? To sadda uwa te bata haihuwa ka biyan buƙata. To bayan mutuwa te kuma wa ka yi? Abin ga an waye gari har da mata wai sayyidai ne. Mace da ce wai ita sayyida ta ko sharifiya ce, namiji ya ce sayyidi na ko sharifi ne. In ka ji an ce sharifi, wai zuri'ar Fatima waɗanda wuta ba su tabi. In ka ji an ce akwai wanda ya yi shi zama gab ga Annabi Ibrahim. Duk mallam ka ba shi girma gwargwadon Ƙur'ani da hadisi da ni wanda Allah ya ba shi, ka girmama shi, amma kakkai mi ba shi girma wanda ya wuce ƙa'ida ta Allah. Wani mallami kawai ya gwada ma hanya wadda kake bauta mawa Allah. Bayan shi kakka yarda ma malam ya ja ka ga mugunyan hanya. Idan malam ya ɗauko ma wata magana wadda ba daidai ba, ya dace gare ka ka ce malam ka ji tsoron Allah. Annabi da kai ne Allah yana ce mai ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha, ya kai annabi na ka haji tsoron Allah. Balle wani mutum. Mutum in ya taso bisa ga ƙasa kamar shi wani halitta ne na daban. Shine Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun. Wane ne Muhammadu in ba manzon Allah? Qad halat min qablihi rusul. Kahin zowa annabi akwai manzanni iri ne waɗanda sun ka zo sun ka mutu, akwai waɗanda sun ka wuce. Shin in waɗanda sun zo sun ka wuce, abin mamaki ne don Muhammadu ya zo ya wuce? Afa in mata au qutila anqalabtum ala aqabikum. Yanzu don kun je wurin yaƙi an kashe manzon Allah, ko kuma an dawo gida ya yi rashin lahiya ya mutu, anqalabtum ala aqabikum, shikenan sai ku juya mu duga duganku ku ce kun ba addini. Yanzu shikenan in Bello Dodori ya mutu ne ga tafsiri ake bari? Barin taruwa ake a yi karatu? Da makaranta da 'yan makaranta da waɗanda ke karantarsuwa duk na Allah ne. Kuma ko da wani ko babu wani, addini tafiya yake. In duk gaba ɗaya kun ka taru kun ka ba addini, Allah na kawo wasu mutane waɗanda ba ku ba sai a ci gaba. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afa in mata, wanda yake so ya gaba shi ba ne, falan yadurrullaha shay'a, bai iya cutar da Allah da komi. Don kayi tawaye ko kana ganin kai wani babba ne ko wani isasshe ne, kana shugabancin makaranta, kana shugabancin addini, kana shugabancin wani ci gaba, kace ka bari, wallahi bai sa addini ya tsaya. Falan yadurrullaha shay'a, bai iya cutar da Allah da komi. Fa sayajziyallahu shakirin, Allah zai saka mu waɗanda na gode masa. Don haka irin waɗanda ke takama da uwayensu da kakanninsu, ni ɗan malam wani ne, ina ruwanmu da mallancin ubanka? Ni jikan wani ne, ina ruwanmu da kakanka? Ka faɗa mana maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka faɗa mana maganar umarnin Allah subhanahu wa ta'ala kuma wadda ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi aiki. Inna Allah azhaba ankum gubiyatu jahiliya. Allah ya fitar, ya hana muku takamar jahilan warko, bil aba'i, da ubanne, wan nasabi, da dangantaka ta asuli, ni awwa ne jikan wani da sauransu. Musulunci ya shahi wannan. Allah ya taimake mu, ya ba mu iko mu dace. Kun ji wanda Allah ya ce ga Muhammad, in mutum na da hankali, kyawu ya kama kansa tun yanzu. Allah ya taimake mu.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Allahu akbar.
ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها.
Haka ne.
وسنجزي الشاكرين.
Ku saurara. Kullu nafsin wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Bai yiwa ga wani rai ya mutu Face sai da izinin Allah. Wadda duk matsala ta faru wurin yaƙi ko wani wurin haɗari ko wani wurin bala'i, wanda Allah ya ƙaddari ya mutu shine yake mutuwa. Wanda Allah bai ƙaddari ya mutu ba sai dai ya wahala ya tashi. Kitaban mu'ajjala. Ita mutuwa lokaci ne wanda Allah ya keɓance ya ɗiba. Wa man yurid sawaba dunya nu'tihi minha. Wanda ke nuhin zaman duniya da jin daɗin duniya da sakamakon duniya, nu'tihi minha, za mu ba shi daga iya haɗe ma ita ya baka abin da ya ga dama. Amma wallahi a lahira da wuya ka samu rabo. In ka ce lahira kake so ka yi aiki domin lahira, to cikin aikin da kaka yi na lahira nan Allah sai ya haɗe ma duniya, a baka duniya ɗin, a baka lahira. Muna roƙonka mai girma, kai ne Zal Jalali wal Ikram. In kuka zo kuna roƙon Allah, ku riƙe sunan ga da kyawu. Ya Zal Jalali wal Ikram, ya Zal Jalali wal Ikram, ya wanda ya gagara akan komi, wanda akan komi kana da girma. Ku riƙe shi da kyawu ga abubuwan da ke damuwarku. Ku roƙi Allah yadda kuke iyawa ga wannan suna. Ku wa Allah kuka ga wannan suna cikin kowane baƙin ciki da damuwa, Allah zai yi mafita. Ya Zal Jalali wal Ikram. Manzonmu ma sallallahu alaihi wa sallam, idan ta'azzara al'amru ilaihi, al'amari ya tsananta gare shi, za ka ji yana faɗin ya Zal Jalali wal Ikram, ya kai gagararre wanda ya yi komi girma, ya wanda duk abin da ya buwaya gare shi ake dawowa, ya Zal Jalali wal Ikram. Kar ku yi wasa da wannan suna, kar ku yi wasa. A dai ɗauko wata kujera ko? Eh, a ɗibo wata kujera. Don haka, kai Biliya ka bashi ka tai ka ɗibo kada a cikin makaranta. Ni ma ina da, babu wata nan gare ni. Allah yana son bawa mai ƙasƙantar da kai ne gare shi. Ku mayar da hankalinku ga wannan abin, ku yi tattali domin abin da aka gaba gare mu. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi izni rabbiha. Bai kamata, bai yiwa ga wani rai ya mutu sai da iznin Ubangijinsa wanda ya samar da shi. Wa man yurid sawabal akhirah nu'tihi minha. Duk wanda ke nuhin sakamakon lahira, za mu bashi daga ciki lahira ɗin, sannan mu bashi kuma duniya. Wa sanajziyash shakirin, ko kuma wa sanajzi shakirin, da sannu za mu saka mu wanda ya gode muna. Lima'ana dalilin da ya kawo harfin taswifi da sannu, lima'ana wanda ya tsaya ya bi Allah, ya yi hankuri, to Allah zai saka mishi. Allahumma ij'alna minhum. Allah ka saka muna, Allah ka sa mu cikin su. Sai ku saurara muna.
وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم.
Haka ne.
فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا.
Allahu akbar.
والله يحب الصابرين.
Allah, Allah. Allah ka ba mu hankuri, Allah ka ba mu dauriya, Allah ka ba mu juriya, Allah ka ba mu ikon dogara gare ka, kuma Allah kakka rabbantar da mu akan akaifun maƙiyanmu. Kakka bari Allah maƙiyanmu su yi mana dariya, kakka bari Allah su yi mana gwalo. Alƙawalin da ka yi muna cewa ba za ka walaƙantar ba, ba za ka tozartar ba, ba za ka barin a rena duk wanda a bawanka ba, to Allah ka sa mu cikin wannan alƙawari. Ku sani da yawa da manzannin Allah da waɗanda a tare da su suna ganin walaƙanci, suna ganin jarabobi, Hakan ga ko gobe, duk wanda ya riƙo ga addini, to zai ga jarabobi da fitinu ga rayuwa. Suna iya bayyana ta cikin gidanka, Allah ya jarabe ka. Suna iya bayyana ta waɗanda kake zaune tare da su, a jarabe ka. Suna iya bayyana ta wasu daban su azo maka ƙiyayya tsakanin maƙwabta, tsakanin abokan zama a ƙasa, tsakanin abokan hulɗa. Muna roƙonka Allah, irin su Malam Abbas, Allah ka ba su lafiya. Idan ka yi riƙo da gaskiya, ka ce manufarka gaskiya, za ka ga duk wani wanda kama in keta ne, zaune yake da kai koyaushe, amma zuciya ta ba ta son ka. Ƙoƙari yake mi zai sa ka samu cikas, me zai sa ka samu matsala. To kuma dole ne in Allah na son ka, ya kasa mutane kashi uku ya gama ka da su. Waɗanda a ‘yan kaɗan marasa ƙarfi, za ka iske su ne ka son ka so na gaskiya tsakani da Allah. Waɗanda kila in an raba biyu za su ɗauki rabi, su ne waɗanda suna son ka wani gehe, wani gehe kuma ba su son ka. Waɗanda na fi rinjaye, kila waɗanda gaba ɗaya ba su son ka, abin da suke so ƙaƙa aka yi ka samu matsala. Idan ka aikata alheri, ɓoyewa suke yi. In sun ga sharri, bayyana suwa suke yi. An kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da in zai zama ya ce, "Allahumma inni a'udhu bika min halili makirin." Ya Allah, ina neman tsari gare ka daga abokan zama na leƙe gare ni, amma ‘yan sheri. Ainahu tarayani wa qalbuhu yar'ani. Idanu na na dube da ni, kalle da ni, duk inda ni tafi, zuciya ta na haƙe da ni. In ra'a sharran minni aza'aha, Allah in ya ga sharri da gare ni, ya yi ƙoƙari ya yaɗa. Wa in ra'a hasanatan minni, in ya ga alheri da gare ni, dafanaha, sai ya ruhe ba ya faɗi. To kuma kowace majalisa, kowane gida, kowane wuri, musamman na malumma waɗanda ke kira ga addini, da shugabanni, da masu arziki, waɗanga uku da su ne duniya ke tafiya. Wallahi ko ina akwai irin waɗanga. Babban abin da an magani, amma ina faɗi ga mutum mai hankali, ya dogara ga Allah, ya ba al'amari ne ga Allah. Lokacin da ka ga ka yi kure ko ka samu matsala, ka yi gaggawa shaida ma Allah. Bari ƙoƙarin biɗar ceton wani, biɗi ceton wa? Allah. In matsala ta same ka, kahin ka kiri wata da ka gani tana iya taimakon ka ko wani, wallahi ta batunsu. Kama wa? Kama Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bi dare yi sallah, bi sa'o'i na rana yi sallah ta nafila, ku roƙi Allah. Bayan ka ƙare wannan duk mu'amalar da kakai da ɗan adam ka yi, Allah ya san abin da a tsakani ne da kai. In mai rubutun shi ya to ya baka, ka ce ka gode. In mai laya ya to ya abin ga shaɗe abin ka, in ya ɗaga ka yi kaɗi da ita. Kun gane? Don duk wanda ya taso ma da magana, in ka taso mai da wani fanni, baka ko gane inda ya taso ma. Sai ka saka mai huska ya faɗi duk abin da ya kaso, sai ka auna. Abin da kaga Allah na so ka ɗauka, abin da Allah bai so ka zubar. Allah ya taimake mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ka'ayyin min nabiyyin, da yawa daga cikin annabawa. Allah ya gafarta ma Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, dan ishi jikan Yaquba. Wato, qatala ma'ahu ribbiyuna kasirun. Wato, magoya baya masu da'a ga Allah su ne ake ce ma ribbiyuna. Sun ba su goyon baya, sun yaƙi da su da yawa. Fama wahanu lima asabahum, wallahi ba su yi rauni ba don abin da ya same su. Sun ga jarabobi, sun ga fitina, sun ga ƙiyayya, sun ga makirci.
Kuma kowane majalisi ana samun irin waɗannan abubuwa. Mutum ne wanda kaka ɗauka te daban, shi wanda yaka ɗauka ka daban. Mutum ne ka ba shi amana, amma shi wallahi bai baka ba. To mai hankali, mai addini, in bai dogara ga Allah ba, ya zan wawa. Duk ma'abuci addini wanda ya dogara ga wani, bai san abin da shi kai ba. Dan adam ka ɗauki ko da wani ko ba da wani ba, kana da Ubangiji kuma ya ishe ka rayuwarka. Don haka dama ban ɗauki wani ko wanci dole gare ni ba. A yi mu'amala, a rabu, amma al'amari yana wurin wa? Allah. Kakka dogara ga kowa. Tawakkal ala rahmani in kunta aqilan. Ka dogara ga Ubangijin rahama in ma in ka zama mai hankali. In baka gane ba, ka yi ta neman wa daga wani, ka yi ta neman yarda wani, ka yi ta menene, mi zai yi ma? Komi wallahi bai iya ma. Sai abin da Allah ya kaddaro da mu. Waɗannan bayan Allah sun yi yaƙi da annabawa, sun yi iyaka ƙoƙarinsu, an kakkashe su, an walaƙanta su, fama wahanu lima asabahum fi sabilillah. Ba su yi rauni ba ga abin da duk ya same su ta hanyar Allah. Ba irin mu ba yanzu, yanzu in abu ya to sai ka ga mutum ya yi tawaye. Da zarar an ka ce wanda kace ai ba haka za a yi ba, yanzu za a buɗe wani masallaci, yanzu za a buɗe wata zawiya, yanzu za a menene, a koma ana kus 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 ko alama. Shi amma har yau mun waye gari cikin kowace ƙungiya za ka ga an yi 'yan kwamiti, ko cikin kowane menene, har dai an ka ce abinci ya samu. Yanzu irin makaranta, in ka ga babu masu karantarsuwa da sauransu, ko kuma baka ga abin nan ba, 'yan kwamiti ba, ba a samu kuɗi ba. Da an samu kuɗi kana ganin 'yan kwamiti, da an samu abinci kana ganin 'yan kwamiti. Cikin kowace ƙungiya da an ce ga mota an ka bai, yanzu kana ganin sakataren kwamiti, ma'ajin kwamiti, ciyaman na kwamiti. Amma wajen yaƙi da ɗaukaka kalimar Allah ba ka ganin ko guda. To irin waɗannan abubuwa da masallatai da makarantun ne da ina suka wahalsuwa, suka kawo damuwa. Taron da ake da ɗauke jijiyoyin wuya da tutturo idanu ba don komi ba sai domin farautar duniya. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗannan bayan Allah sun yaƙi da annabawansu, ba su yi rauni ba, ba su canza imani ba, saboda abin da ya same su ta hanyar Allah. Wa ma du'ufu, wallahi ba su yi rauni ba. Wa mastakanu, ba su canza suka juya baya ba. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu hankuri. Ku diba ku gani, akwai bayan Allah, in ruwan sama ake yi, in iska ake yi, in akwai, in babu, suna nan biye ga harka addini, karatu, karantarsuwa mi. Kana ganin wani fajiri ƙiri-ƙiri ka cewa ni wallahi in ba a bani komi ban yi. Ina nika ta baƙar wahala ya ta zowa, 'yan kuɗin da aka tara na makaranta ba a samu, ba a ba da kuɗi, dama ba don sakamakon Allah ya kai ba, domin sakamakon jama'a. Duk abin da kake yi domin Allah, ‘yar uwa, a dage, a riƙa ɗin nan domin Allah, babu shakka akwai sakamako babba a wurin Allah. Allah ka ba mu ikon tsayi domin sa. Allah ka ba mu ikon yi don sa. Kuma Allah ka karɓi ayyuka ɗinmu. Allah, duk lokacin da mun kai kuka zuwa gare ka, mun ka zubar da hawayenmu, ka wa rahamarka mai rahama. Ka wa jin ƙayinka ya kai wanda ya muna runhon sama'u. Ka tausasa mana ya wanda ya shimfiɗa ƙasa, ka shahi muna hawayenmu. Ya Allah, ka ba ‘yan uwa musulmi mata iko na su gane Ubangiji, iko na su yi kukansu gare shi, iko na su yi mishi da'a. Allah, kakka karkatar da su zuwa ga bokaye da kutare da makafi, don duk wanda ka biya wani wanda ba Allah ba ya zan kuturu da makaho.
Ka san matsalolinmu, Allah ka yaye muna. Allah ya ce mi?
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا.
وثبت أقدامنا.
وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Wallahi ina gaya muku, duk inda kake in kai riƙe addini, to za ka samu maƙiya addini ɗin nan lalatattun nan, wadda ka san kahirran warko haka suke. Har dai mata, mace in ba ta jin tsoron Allah, ba ta son Allah, ta yi kowa ɓanna. Shi amma harin Ummul Jamal, ƙarara Allah ya ɗebe mata albarka. Ta so ko ƙaƙa ta nakasa Annabi Muhammad. Ta tashi da kuɗi da munafuci da kisa, ta shiga cikin gidan Annabi Muhammadu, ta fito, ta yi alheri nan, ta yi alheri nan. In ta ga manzon Allah, a'a, ɗan gidana Muhammadu Rasulullahi, ai ni wallahi na ga ka wahala, ba ma sai ka zo wuri kaza ba, mu ka zuwa. Duk wanda ta gani, ƙoƙarin ta kai ta faɗi sharri akan Muhammad. Shi na Allah da kai ne ya ce, "Wamra'atuhu hammalatal hatab."
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Na'am.
سيصلى نارا ذات لهب.
Na'am.
وامرأته حمالة الحطب.
Na'am.
في جيدها حبل من مسد.
Kuna ji ana waɗa Abi Lahabi ko? Ya kuke zato yake da Annabi? Eh? Eh? Annabi uba ne bai da ƙani. Wa ne na? Abin da yasa kuka ji ana ce mai Abi Lahabi, kamar uban bela wuta. Kun san jan mutum in rai ne ya ɓaci sai ka ga mi? Huska ta yi, ta yi ja ko? Shi na sa ake ce mai Abi Lahabi. Mutum na wanda adda girman kai, yana jin ɗan sarki ne Abdulmuttalib, kakan su Annabi, ɗan Hashim, ɗan Abdulmanafi, ana ce mai ɗan sarki, jikan sarki, kama kunnen sarki. To ga wani cikin ɗiyan ƙane ne, ɗa guda ne aka uban Annabi, shi ma Annabi bai da wa bai da ƙane duniya, shi kaɗai uwa ta ta haihu uba ne ya mutu, kuma daga uban nashi ta yi ɗan tsawon lokaci ita ma ta mutu. In Annabi ya tara ‘yan gidansu, sadda Allah ya ce, "Wa anzir ashiratakal aqrabin," ka je ka yi gargaɗi ga ‘yan uwanka na kusa, don ƙiyayya babu kamar mutane uku. Na ɗaya, ‘yan uwanka da kake zuri'a guda da su, in Allah ya ma ni'ima, sun yi komowa nuna ma ƙiyayya bayyane. That is what white man call hateness. Abinda suke gani, don mene kuna family guda, kuna zuri'a guda, Allah bai ɗaukaka su ba, kai ya yi blessing ɗinka ya ɗaukaka ka. Wato ke ga irin tasu wauta, sun ɗauko matsayin Allah sun ɗora ma kansu. Kuma kowa ya san wallahu yu'izzu man yasha. Bayan waɗannan ‘yan uwanka na jini, sai maƙwabtanka. Shi ne sa ka ganin wasu maƙwabta naƙasu kullum ƙaruwa yake gare su. Miji na kashe, mata na kashe. Har in an ka lalace, an ka samu rashin sa'a, Ya zan shi miji mata tai tace yake, duk abin da ya taho ita uwa ta ita uba ne, ko da wani ta gane in ba ta so yanzu yanzu tana barkawa da bala'i ya rabu da shi. Irin haka yana sa ya zama namiji ma bai gama lafiya ba, ya mugun ya cika. Kuma da yawa wanga zamani namu, wallahi haka mata suke. In dai mace ba dominating miji ta yi ba, duk matar da ta mallaki miji, in ba ta yi hattara ba, wallahi da ita da shi duk za su je lahira, kuma wallahi za su dawwama cikin wuta. Annabi ya ambaci mata naqisatul aqali wad dini, masu nakasasshen hankali, masu nakasasshen addini. Amma abin da kike so a cikin gida, to become alpha and omega. Duk masu chemistry sun san abin da ake cewa physics, sun san abin da alpha and omega. Ke ce yuƙa, ke ce mi nama. In ba haka nan ba ko ba a taɓa samun zama lafiya. Duk mace da ta zan haka, ku auna ku diba ku gani in mace nawa kun ka sani, ku yi bincike ku gano ƙaƙa ta gama. Na rantse da Allah ba ta gama lafiya. Kuma in ba ta yi hattara ba, talauci ma za ta mutu cikin talauci da ƙasƙanci. Sai ka ji tana waɗe, ai ni na saita shi, ba a yi min abu kaza walla. Kewa. Na uku, abokan zama inda ake zaune tare da su, waɗanda ya zan su waɗannan abokan zaman, wato wurin sana'a ne, wurin makaranta ne, wurin menene, su ma nan za a samu maƙiya waɗanda ba ka iya gane su, kullum tare ake. Ku auna ku gani duk lissafin ga da ni muku, manzo Allah ya lissafta su. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba? To ku taka da hattara. Babban abin a hattara ga mai hankali mai da al'amari ne gawa. Bari kowa ya kulla ma sharri, kai ta yin alheri. Bari su duk abin da suke yi, su shiga cikin gida, zai kaɗa kai ne cikin bala'i. To lokaci ɗin, mala'ika Jibril ya zo, ya ce, ka gaya musu ƙarara, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Sanadiyar Abi Lahabi ya kai gare ka har ya dangware ka, kuma ya sa hannu ya mare ka. Hannun da ya sa ya mare ka, wallahi ya taɓe. Wa tabba, shi kansa kuma ya halaka. Hannun nan da Abi Lahabi ya dangwari annabi da shi ya ware ya mare. Bali bala, don ɗaya ya tara mutane, ya aƙaribi, ya ashirati, ya ikhwani, ya aba'i. Wallahi inni rasulullahi ilaikum hasa wa ila jami'in nasi kafa. Wallahi latumutuna kama tanamu, wa latub'asuna kama tastayqizuna min manamikum, wa latuhasibna bima amiltum. Wallahi wa innaha jannatu abadan aw naru abada. Ya ƴan uwana, ya babannina, ya makusantana, ya waɗanda na fi so cikin al'umma, ina rantse muku da Allah, manzon Allah nake zuwa gare ku keɓance. Manzon Allah nake ga sauran mutanen duniya baki ɗaya. Ina muku rantsuwa za ku mutu kamar wanda kuke yin barci. Za a tayar da ku daga mutuwa kamar wanda kuke farkawa a barcinku. Ina gaya muku ‘yan uwana, za a yi muku hisabi ƙididdigin duk abin da kuke aikatawa. Ƙarshen al'amari ko aljanna har abada ko kuma wuta har abada. A wannan ne fa kawai Abi Lahab ya tsara ya rutsa cikin mutane kamar wanda muke ɗin nan. Da zuwa sai da ya dangwari annabi ya ware ya kashe annabi mari. Annabi na cewa, "Baba ka yi haƙuri, baba ka yi haƙuri, wani Allah ya aiko ka? Akwai wani Allah bayan Lata da Uzza da Manata?"
Da Lata ɗin nan da Uzza da Manata da Nasara da Yagusa da Ya'uka, duk gaba ɗai sunannakin wasu manya-manyan malaman ruhban ne, malaman Yahudawa. Su ne an ka rataya su akan Ka'aba ana bauta ma. Shine Allah ya ce, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba." Hannun Abi Lahabi wallahi ya taɓe, shi ma Abi Lahabi ya halaka. Mai kuɗi ne. Allah ya ce mishi, magana da ni ta halakarsa, ma agana anhu maluhu wa ma kasab. Dukiyarsa da ƙulle-ƙullen sharri da makirci wanda yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa iya wadatar da shi da komi. In Allah ya ɗaga mutum, wallahi wani munafuki ko wani makissaci ko wani ɗan baƙin ciki bai isa ya hana ba. Kai dai kai iyaka abin da kake yi, sai Allah shi abin da baka iya yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Sayasla naran zata lahab." Bayan mun walakanta shi nan duniya, za mu ƙone shi da wuta mai babbaka, kowa ya gama gani ne lahira. Bayan nan duniya ga wanda Allah ya mai. Ko sai Abi Lahabi kahin ya mutu, sai da an ka jarabe shi da rashin lahiya, da taɓin ciwon hankali, da surutai kala-kala, da ma har yana zuwa cikin mutane yana son cin wando. Ba iyakar ƙasƙanci kenan ba. Wa imra'atuhu, da matan nan tashi, wadda ka biya gida-gida tana kullin sharri da makirci, tare da mutane take tafiya, tare da mutane take tafiya, ta ba su kuɗi da komi, a sa ta gaba ana mata kwamboye, wadda kasan matan manyan mutane irin yadda suke yi. Shi na Allah ya ce, hammalatal hatab, tir da ƴar kwarmato, ƴar baƙin sharri. Wallahi duk mace wadda ta za annamimiya, munafuka, ƴar ƙullin sharri da makirci, ba ta da aiki sai ɗaukan magana ta kai nan, ta zagi wanda ba ta so, ta ƙulla mai sharri da menene. Ku sa ido ku gani, wallahi ba za ta gama lafiya ba. Fi jidiha hablum min masad. Sarƙar da aka gare ta ga wuya ta zinari da waɗanda take rabo, manzon Allah ya ce, Allah ya ce in faɗa muku, igiya ce ta wuta wadda za a ɗaure ta a cikin center of the hellfire, tsakiyar wutar jahannama ranar alkiyama. Kowa sai ya ga Ummu Jamal, uwar kyawu. Kowa sai ya gane ta ɗaure, tana ta cizon naman jikinta tana kaɗi. A gaya muku ga mata Abi Lahabi na Ummu Jamal, uwar kyawu, ga kyawun nata abin da ya ja mata. Don haka muna roƙonka Allah, ka kare mu daga ƙulla mu kowa sharri. Duk wanda ya ƙulla mana sharri, Allah mun yaye masa. Ka wa rahamarka Allah, ka kare mu daga sharrin kowa. Mu dai Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, bayan sun yi wannan, sun roƙi Allah gafara daga zunubansu da ɓarnar da sun kai, sun nemi Allah taimako akan jama'a waɗanda an maƙiya gare su. To, fa'atahumullahu sawabad dunya.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة.
Wallahu.
والله يحب المحسنين.
Ku saurara, in ka san kana da dangantaka tsakaninka da Allah, kaga matsala ta same ka, ka fara istighfari. Abinda istighfari, neman Allah mi gafara. Na biyu, ka zargi kanka. Kun gane? Ya Allah, wuri kaza na yi laifi. Allah, abu kaza ni abban da gaskiya, ni abu kaza, Allah ka yahe ni. Kun gane? To in ka yi haka, ka ƙasƙantar da kanka ga Allah, ka tsaya akan haka, ka kame kanka daga sabon Allah, to Allah subhanahu wataala alƙawalin da ya yi ma, fa'atahumullahu sawabad duniya, sai Allah ya ba su rabon na duniya. Duk wani wanda kaga yana ɗan ɗaga kai, ɗan wani abu na aggare na duniya.
Na ga kun yi shiru. Eh? Eh? Wani mawaƙi ke cewa, wawa ka faɗin ba a so ne, in ba ka da shin wa ka son ka, ko harka ma wa ka saka, sai dai ka ji yau za a yin ta. Haka ne? In kana da, kana ma iya lissahe abin ganka, kana ma iya lissahe masoya. Eh? Yanzu irin Amiru in ya taso wurin ga, shina ko iya gane da wa da wa a tare da shi? Ai ba shi ɗaya taɓa eji ba. An yi ejin da yawa, amma ba a taɓa eji iri ne ba. In ka tashi ka je gidan Amiru, bai ganuwa gare ka. In ka kama hanya da nan zuwa Wala, da nan har Wala duk ɗan mutum na. In ka zo ofis ɗin Amiru, wallahi yana da wahala shi minti 2 masu kyau in ba kullewa an kai ba, ba a cika mi ba, ba a cika ofis ɗin ba. Kun san dalili? Ɗiba shi ka shina ta mi, shina ta basuwa. Su ko mutane dama abin da suke mi, buƙata ne. Na san in an ce daɗa Amiru a gwamna ba a san wani za a yi ba. To irin waɗannan abubuwa ɗin da kuke gani, in ka riƙe Allah, ku saurare ni, al'amari ya same ka. To in al'amari ya same ka, ka zargi kanka, ka ce Allah shi maka gafara laifin da ka yi. Allah na so ga bawa ne, in abu ya same ya zargi kai ne. Sannan ka ce Allah na yi ɓarna kaza. Sai Allah ya ce, a'a, yanzu bawa na duk abin da ni mai, har yau saboda tsoro na zargin kai ne yake yi. Har yau saboda tsoro na bawa na yana nan tare da ni, yana kukan ɓarnar da ya yi, bai san lokacin da ya tafi ya yi abu kaza, ya abu kaza, duk na yaye mai ba. To abin da zan yi mai, zan yi mai sakamako wanda bai yi zato ba. Fa atahumullahu sawabad duniya, sai Allah ya ce a ɗibi arzikin duniya a miƙa mu. Sai dai Allah ya buɗe ma, kana nan zaune babu zato babu tsammani, sai ka ji wani ya ce ma ai wane, yanzu abin da ya kamata ga miliyan 50 an ce ka gina gida, amma kuma wane ma ya ce ka gwadi gida inda kake so a sai ma miliyan 50 a yi cefane. Kila baka ko taɓa ganin miliyan guda ba. Kana nan haka sai ka ji wani abu daban. Akwai wani malaminmu. Okay. Bawan Allah ɗin nan, kila kuna sani ne. Malam Umaru Malisa, wanda ka wa'azi nan gidan Halifa. Ina ji yana tafsiri har yanzu ko? Eh? To. Malam an turo a yi mishi makaranta da masallaci. An ce a ba da kuɗi, yana jin mamaki wanga abu.
اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها لنا ويسرتها لنا وأعنتنا لها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.